Masna ko dai biyu biyu, wa thulatha ko uku uku, wa ruba'a ko kuma wato ainihin hurhudu. Lafazin masna yana nufin isnataini isnataini, ya lafazin sulasa yana nufin salasan salasan, lafazin arba'a yana nufin arba'an arba'an. A madadin maimaita kalmar so biyu, sai aka yi mata gini a cikin wani kayan awo na kalmomi a Larabci wanda shi kaɗai ɗin yana nufin biyun. Ma'ana masna yana nufin isnataini isnataini. A madadin ka yi amfani da kalmar isnataini isnataini, sai ka ce masna kawai. Kamar yadda sulasa yana nufin salasan salasan, kamar yadda ruba'a yake nufin arba'an arba'an. Ina fata an fahimta. Da haka ma sai zanto mabani lil adl, dan saboda ka bankara kalmar ne, ka ɗora ta akan wani sikeli da ba a saba ji ba. Waɗansu malaman Larabci suka ce wannan ɗin ya halatta ne kaɗai daga sulasa zuwa ruba'a. Ba taɓa jin Laraba ba sun ce humasa, sudasa, suba'a, sumana, tusa'a, ushara, ba taɓa jin sun faɗi haka ba. Waɗansu kuma suka ce a su a kamus ɗinsu akwai. Bukhari dai ya ruwaito ruwaya daga Abdullahi dan Abbas ko wani cikin tabi'ai, na manta ko wane ne, wanda ya ce Larabawan da muka saba da su sukan ce sulasa, sukan ce ruba'a, amma sama da ruba'a ba a ji ba. Amma waɗansu a cikin waɗansu kamus ɗin za ku ga har akwai har zuwa ga ushara, wato goma goma. Abin nufi, in za ka cewa mutane ku raba kaza, ko biyar biyar, ko shida shida, ko bakwai bakwai, har ya halatta ka ce goma goma. Ba ina nufin wajen auren ba ne goma goma, ma'ana kalmar yadda ake mata tasrifi a cikin harshen Larabci, ko ba haka ba? Dan kar wani zai ya saci kalmar goma goma a cikin rugumutsin kalmomin da na faɗa, ya ce to malam ya ce ai aure goma goma, ni ban ce ba. Ubangiji ta ce Allah, Ubangiji ta Allah ce masna wa sulasa wa ruba'a, biyu, uku uku, hurhudu. Ma'ana ka auri biyu, ya auri biyu, ya auri biyu, ka auri uku, ya auri uku, ya auri uku, ka auri huɗu, ya auri huɗu, ya auri huɗu. Ba kuma kamar yadda waɗansu suke kawo kalmar ba ne ba, su ce wai abin da ake nufi ka auri biyu, kuma wata rana sai ka karo uku, kuma wata rana sai ka karo huɗu. Nawa kenan? Kaga mata tara kenan. Akwai waɗansu wanda suke kafa hujja da wannan aya dan son zuciya, su ce ya halatta mutum ya auri mata tara, dan sun ce haɗawa ne akai. To a nan gurin abin da ake nunawa biyu, ma'ana kowane ɗayan ku ya auri biyu, ko kuma kowane ɗayan ku uku uku, ko kuma kowane ɗayan ku hurhudu. Abin da ake nufi kenan. Amma ba ana nufin biyu ka haɗa da uku ka haɗa da huɗu su zama tara ba, ba haka ayar take nufi ba. Da haka ne ma ɗaya daga cikin tabi'ai yake cewa wawun ɗin da ke cikin masana wa sulasa wa ruba'a daidai take da au, masna au sulasa au ruba'a, domin da au da wawun dukkaninsu suna cikin hurufi na atafi, haruffa na atafi, wani na wakiltar wani a cikinsu a cikin Alkur'ani. Akan kawo au ana nufin wa, fala tuti minhum asiman au kafura, ana nufin asiman wa kafura. Thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, ay fa hiya kal hijarati wa ashaddu qaswa. An gane ko? Fadhkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikra, ana nufin wa ashadda zikra, amma sai ya kawo aw. Nalal khilafata aw kanat lahu qadaran kama ata rabbahu Musa ala qadari, ma'ana nalal khilafata wa kanat lahu qadaran, amma sai aka ce aw kanat lahu qadaran, ma'ana aw na zuwa wurin wawun, wawun na zuwa wurin aw. Masna wa thulatha wa ruba. Ya tabbata cikin hadisi Ghailan, ɗaya daga cikin abin nan, wani ba maguje da ya musulunta, Ghailan bin Salima, ya mutu yana da wato ya musulunta kai yana da mata 10 a ƙarƙashin sa. Sai manzon Allah ce khuz minhunna arba'an, zaɓi huɗu, sauran kuma ka ƙyale su. Ma'ana wannan ya nuna ba a wuce adadi huɗu wajen yin aure. Mata 10 gare shi da ya musulunta, manzon Allah ce to ai ba zai yi ka zauna da mata 10 ba, zaɓi huɗu ka ƙyale sauran. Sai ya zaɓi guda huɗu ya ƙyale sauran. An fahimta ko? Amma manzon Allah khususiyarsa ce ya zauna da mata tara lokaci guda. Wannan ya keɓance shi ne shi kaɗai, inda ya so ya ƙara ma zai ƙara. Ina fata an fahimta. Kamar yadda ya keɓance shi ne shi kaɗai, in ya ga dama ya raba kwana, in ya ga dama ya ƙi raban kwana. Turji man tasha'u min hunna wa tu'wi ilayka man tasha. Amma mu ko dole sai mun yi raban kwana bisa ga adalci. Duk wanda yake da mace sama da ɗaya sai ya yi raban kwana bisa ga adalci.